Kasancewa da Martaba FM ta cikin shirinku na ku karkaɗe kunnuwanku. Idan ba ku manta ba, muna karanta muku littafin nan mai suna Ummi, wanda Uzairu Shu'aibu ya rubuta. A baya mun tsaya a inda
Ina cikin karanta wani labari mai suna Rai da Buri, sai na ga saƙo ya shigo.
Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Kar ku manta, shirin na zuwa muku ne kan YouTube na Martaba FM da kuma adireshinmu na intanet martaba.com, sai kuma a shafinmu na Facebook Martaba FM da Instagram, Twitter, Telegram har ma da TikTok. Sunana Firdausi Idris wanda zan gabatar da shirin.
Cikin gaggawa na shiga ɓangaren saƙonni, da yake sunan mace na gani. Sallama ce na gani a lokacin da na buɗe saƙon, ban wani ɓata lokaci ba sai na yi mata reply, wato na mayar mata da amsa da cewa amin wa alaikumus salam. Bayan mun gaisa sai ta ce, ranka ya daɗe, tun jiya na turo da friend request, amma saboda jan aji irin naku na maza sai ka ƙi karɓa ta sai yau ko? Na yi murmushi na ce, don Allah Ummi ki yi haƙuri, wallahi tun jiya ban samu damar hawa online ba sai yau. Sai ita ma ta yi reply da cewa, to shikenan, na haƙura. Sai na ce, to amma Ummi, ta wace hanya zan iya tabbatar da cewa kin haƙura? Sai ta reply da alamar murmushi. Sai ta ce, gaskiya kai ka cika zolaya. Sai na ce, to kin ga cikin sauƙi har na samu tabbacin cewa kin haƙura ta hanyar bayyana min murmushinki a gare ni. Sai ta yi dariya ta ce, Uzairu, wallahi yau raina a ɓace yake na hau online ɗin nan, amma sanadin haɗuwata da kai ya kori duk wani ɓacin ran da yake zuciyata. Sai na ce, subhanallahi Ummi, garin yaya kika bari har ɓacin rai ya samu masauki a zuciyarki? Sai ta ce, haka kawai wasu lokutan idan ina zaune ni kaɗai sai ina jin raina yana ɓaci ba tare da kowa ya yi min laifin komai ba, kuma hakan ya fi faruwa da ni idan dare ya yi. Sai na ce da Ummi, to ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, to shikenan dan uwana, na gode. Sai na ce, to Ummi, ni zan sauka domin wayata tana gab da ɗaukewa saboda ƙarancin caji. Sai ta nuna damuwarta ta ce, amma gaskiya ban ji daɗi ba wallahi, yanzu dan Allah sai da muka fira ta ɗauko daɗi zaka sauka. Sai na yi murmushi na ce, haba Ummi, ai hakan ba yana nufin mun rabu da juna har abada ba ne. Don haka ki kwantar da hankalinki, in Allah ya kai mu gobe da safe za mu sake haɗuwa. Sai ta ce, to shikenan, Allah ya tashe mu lafiya. Ban sani ba ashe Allah ba zai haɗa ni da ita goben ba, domin ban san lokacin da wayar ta wata faɗo daga kan gado ba. Fara kiran sallar asuba kenan zan sako daga kan gado na, takawar da zan yi sai na ji ƙirjina ya buga sakamakon ƙarar fashewar gilas ɗin wayar da na ji a ƙasan ƙafata. Cikin sauri na ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da na kunna ta gaba ɗaya sai abin ya ƙara bani haushi, domin matsalar ba iya senso ta tsaya ba, domin har sikirin ɗin sai da ya tashi aiki. Na tafi masallaci raina a ɓace. Bayan gari ya ƙarasa wayewa muna cikin cin abinci, sai mahaifina ya fuskanci akwai ɓacin rai a tattare da ni, sai ya ce, kai wai me ya faru ne naga kana ta wani ɓaɓɓata rai? Sai na ce, abba wallahi wayata ce ta samu matsala kuma gashi ba ni da kuɗi da zan sayi wata. Sai ƙanwata Humaira ta ce, abba wallahi kar ka bashi ko sisi idan bai nuna maka wayar ba. Ko na kalle ta raina a ɓace sai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana dariya. Sai mahaifina ya ce, ai wannan zancen banza ne. Kwanan nan fa na cire kuɗi ₦45,000 na sai ma sabuwar waya, amma saboda tsabar rashin kunya ko cikakken wata da sayan wayar ba ai ba zaka zo min da batun sayan wata waya. Sai na tashi raina a ɓace na shige ɗaki. Ko da Humaira ta fuskanci raina a ɓace yake sai ta biyo ni har cikin ɗaki na. Da zuwanta sai ta zauna a kusa da ni ta ce, don Allah ya kai haƙuri, wallahi ban faɗi wannan maganar domin na ɓata ma rai ba. Sai na kau da kaina na yi banza da ita. Ko da ta ga na ƙi kula ta cikin yanayin irin na shagwaɓa sai ta ce, yaya na ganin ka a cikin ɓacin rai zai iya sa ni zubar da hawaye. Ai kuwa a take na yunƙura zan miƙe. Sai ta fita a guje tana dariya. Abun mamaki, washe gari da misalin ƙarfe 1:30 na rana, bayan na dawo gida ina zaune a ɗaki sai ƙanwata Humaira ta shigo. Da shigowarta ko zama bata yi ba sai ta miƙo min sabuwar waya a kwalinta. Sai na kalle ta fuska ta cike da mamaki na ce, Humaira, A ina kika samu kuɗin wannan wayar? Sai ta ce, haba yayana, ya kake tuhuma ta akan wayar da bata wuce 35,000 ba, kamar wata ƙaramar yarinya? Sai na ce, Humaira, ki yi haƙuri, domin ni a iya sani na baki da wata sana'ar da za ta kawo miki waɗannan kuɗin. Cikin gaggawa ta yi murmushi ta ce, yayana, ko kaɗan ba zan ga laifinka ba don ka yi min wannan binciken, domin haka addinin Musulunci ya tanada. Sai ta kalle ni ta ce, shekaran jiya na yi wanka zan tafi bikin Anti Sadiya, har na je bakin gate sai Abba ya kira ni ya ce, mama na, ina kuma za kike sauri haka? Sai na ce, Abba, zan je bikin Anti Sadiya ne. Nan take ya sa hannu a aljihun shi ya ɗauko ki ɗin mota ya miƙo min ya ce na ɗauki motar shi na je da ita. To sai na ce, a'a Abba, ka bari kawai na tafi a ƙasa tunda ba wani nisa ne da gidan ba. Sai ya dariya ya ce, mama na kenan, to bari na baki ɗan kuɗin kashewa tunda kin ƙi karɓar motar. Sai ta kalle ni ta ce, ka san nawa ya bani kuwa?
A nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba inda za mu kawo muku ci gaban littafin. A madadin Martaba FM mai yaɗa shirye-shiryen ta intanet, Umar Rabi'u Inuwa ke kula da shirin. Ni Firdaus Idris nake muku fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.